BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Da daɗin girki shi ke jan hankalin masu saye. Shimfiɗar fuska mai saka annashuwa, gyararriyar shinkafa daga buhu sai tukunya, lauma da haɗiya cikin daɗin rai. Tagumin jiran tsammani, rashin ciniki, illar girki da kwaɓaɓɓiyar shinkafa.
Ka kalli abin takaici ba. Na fa riga ta fitowa, amma ka duba inda mutane suka baibaye wajenta.
To ai laifinki ne ai. Ki duba shinkafar da take dafa wa mutane, ki kalli ke wacce kike dafawa.
Mafa Rice ita ce sirrin masu abinci.
To yanzu me abin yi?
Zo mu je.
Daga wannan rana, Balala ya buɗe wa Jamila sirrin Aisha.
Oh, wannan shine sirrinta?
Wannan shine sirrina. Ku ƙulla alaƙar kasuwanci da Mafa Rice domin fita kunyar kwastomominku.
Tunda na koma girki da Mafa Rice, wajena ya zama dandazon masu siyan abinci.
Kuna son mafi kyawun shinkafa domin abincinku?
Ku kula zumunci da Mafa Rice domin ku daɗe da abokan hulɗanku.
Mafa Rice ga laushi, daɗi da kuma kyau.
Shinkafar Mafa Rice tana nan a kasuwanni da kuma manyan shaguna da ƙanana a kusa da ku.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku fitattun fina-finai masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa duk mako, kuma yana ba ku dama wajen tattaunawa da baƙi manya da ƙanana, maza da mata, masu shiryawa, masu kuma ba da umarni da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki akan waɗannan harkar jerin fina-finai da suke zo muku a akwatunan talabijin ɗinku. Haka zalika, shirin Taskar Kannywood yana ba ku dama domin aikawa da tambayoyinku, ra'ayi, shawara ko kuma wani abu da ya shige muku duhu kafafenmu na sada zumunta na Abnur Entertainment ko kuma tashar mu da take YouTube. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako a karin farko za mu ƙarasa gurin Amina Aminu domin jin shirin yadda dandalinta yake ɗauke da shi da kuma wainar da ake shirin toyawa a wannan mako. A karo na biyu nake mana marhabin lale, barkanmu da shigowa.
Masu kallo dama ce take kusa.
Masu kallo sun buɗe ido biyu, ba su fashin kallon mai ya faru du sun ga hoto ga sauti yana raɗau su yi ta.
Na gode, Aminu Sharif. Jama'a Allah, jama'an kurai, ina ce wani bayani ne ku da kuwa sani kuma. Sunana Amina Aminu, kuma kamar yadda aka saba ni ce zan gabatar da wannan dandali a shirin Taskar Kannywood. Shirin Taskar Kannywood shiri ne da muke kawo muku inda muke nuna muku fina-finai da muka tanadar daga rumbun kamfanin Abnur Entertainment. A wannan mako za mu kalli fim mai suna Wasiƙa. Jama'a Allah, jama'an ƙwarai, ba zan so in ba ku komai a cikin labarin nan ba. Ina so in gaya muku cewa wannan daraktan Mu'azzam Idi Yari shine ya bada umarni. Banda haka kuma Mahmud Abnur shine ya shirya wannan fim ɗin. Idan kun shirya, bismillah.
Yanzu Taskar Kannywood take amo duka mako, sabon fim sukan sako dan nishaɗi, al'ada suke aro sun ka haska dan kukuyi ta karuwa.
Ga kasan wasiƙa, abin da yake ciki kaddara ya zame min rabo.
Haka duka mai rai bai kaucewa kaddara. Abin da ilahu ya tsara baka sauyawa ka sigo nasara. Hakika na gama nausawa soyayya rauni ba na iya jinkira. Nai gaba sai nai baya sanadi na abin da ido ya gan shi hakika. Ɗakin samu wasiƙata sanda na aikata da kin gamsu da hujjata. Kin san duka ɗabi'ata so da aƙidata.
Na gode. Gaskiya fa ni ban ji daɗin abin da ban Sabiu ya mun ba. Daga baka jinginar waya kawai sai je ya saida.
To kai ma ka yi haƙuri mana, ba gashi yanzu Allah ya baka iko ka sai wata wayar ba.
To ai dama ba wani na damu ba ne, amma ka san cewa ina da lambobin customers ɗina akan wayan ko? Ai dole bai kyauta mun ba, ba daɗi irin haka.
Ba ku insha Allah su za su kira ka.
A ba. Sa sim ɗin nan dai, gani? Wallahi ban ji daɗin abun ba ne kawai.
Ce ka yi haƙuri, kar ka yi ta mitan magana kuma.
Ka gani?
Sai kyau wayar wallahi.
Na gode sosai. Na gode sosai. Na gode.
Ah, Man Kabiru.
Hamza.
Gajiya.
Ah, Malam Kabiru, godiya nake. Na gode. Allah ya saka da. Ah,
Ah.
Allah ya sanya alheri.
Haji Faruk.
Allah sanya alheri.
Lafiya.
Allah sanya alheri.
Haji Abdullahi.
Sanya alheri.
Na gode sosai. Na gode.
Muna godiya.
Ah, ya kamata mu je mu gaishe da su Abba ko? Eh, a.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Na gajiya. Sai biki lafiya.
Mun gode.
Allah ya sanya alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sanya alkhairi.
Mun gode sosai.
Allah ba su zaman lafiya.
Mun gode. Ah, mun gode.
Kai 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 kai. Man Faruk.
Na
Masha Allah. Ina taya ka murna.
Na gode sosai.
Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.
Na gode sosai Muhammad Sani.
Kai, lallai fa ta tabbata kai ɗin ɗan sa'a ne.
Ai rabon kwado baya hawa sama, Malam Sani.
Gaskiya ne. Abin fa da muke tunanin ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da muke kai shi can nesa sai gashi ya faru a cikin sati ɗaya.
To ai babu abin da ya fi ƙarfin Allah.
Wannan gaskiya ne. Kai, Allah ya ba da zaman lafiya.
Mami, ina Fati?
Umma, na barta ana mata kwalliya, na je gida na dawo. Bara in je in duba.
To da Allah dubo min ita. Yawa.
Yauwa, kaga barin samu in kunna wayan nan kenan.
To gaskiya yau da ba ga layin nan ba, ina ga har hauka sai ka yi.
Saboda me zan yi hauka? Ai da a ce ban san gidan su Fati ba, shine zan iya samun matsala, amma na riga na san gidansu.
Ka gani wannan soyayya ta ku duk na gaji da ita, na kosa a auren nan mu huta da jin sunan Fati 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 daga bakin ka. Haba.
Kaga yar halak. Wato Fati da tun da ta kwana biyu bata ji ni ba, na tabbatar da cewa hankalinta yana kaina. Yanzu kaga gashi nan ta turo min da su. A tsaya mana, haba malam Badai. Kai me yasa ka fiye wuce gona da iri ne? Ba kyau fa bincike.
Yanzu ni har a kona ba za ka ɓoye mu akan soyayyanka da Fati?
Zancen kake so. Ai yadda muka yi kwanakin nan muka ɗauki tsawon kwana 7 ba mu yi waya da Fati ba, dole hankalinta yana kaina. Kuma na tabbatar duk abin da zai zo daga gare ta zuwa gare ni na musamman ne.
Ga kasan wasiƙa abin Ciki kaddara ya zame min rabo.
Me yake faruwa ne, Garba?
Cewa kaddara.
Wayyo Allah na. Na shiga uku na. Garba, me yasa za ka makara?
Ke Fati, ba mu ba.
Wannan wani irin wulakanci ne zaka zo ka da kan min roba?
Oh, ashe ma kina ji na ce ki samu abinci kai wani kunnen shegu da ni.
To in abinci ka zo siya babu ya kare.
Ban gane babu, duk ga abinci kin zuba mu gajoji ma kin zuba musu balantana ni. Mu ne yan asalin nan, dalla samu abinci in ba ka ba in zuwa nan in ba sai ya gagarki ba Allah ya tsine mu.
To babu.
Ke kuma dalla ya aikin gaban ki da Allah.
Yawwa. Kai. To, yanzu mu yi mu je ko? Ka san yau babu wannan dogon firan. Tunda dai ba mu samu mun shigo da wuri ba.
Ai ni gaba ɗaya ma wallahi raina a ɓace yake. Saboda na san yanzu haka in ka bibiya Fati tana can ta gaji da jira na.
A'a, to ai dole ta yi haƙuri. Ai dole ta yi haƙuri. Kaga yanzu daga nan kasuwa za mu je mu yi sari. In ya so kwa gaisa daga baya.
Ba dai yanzu fa mu je. Sati na kusan ɗaya kenan fa rabona da ganin Fati. Sannan yanzu a ce da na zo kasuwa in je maza maza in ganta in tafi. Abin da zai faru, kai ka je kai mana siyayya. Ni kuma sai in je in gani kafin na gama sai mu zo mu wuce.
Wai Garba, me yake damun ka ne? Yanzu abin da ya shigo da mu gari daban, saboda soyayya za ka bar abin da ya kawo mu ka tafi wajen mace.
Ba dai zancen kake so. Kawai kai dai yanzu ka je kai mana siyayyan nan ka gama kafin ma kasuwan nan ta watse. Amma ka tsaya sai wani tsegumi kake, ba haka ake ba. Ko ka je kai mana kasuwan, ni bari in je in wannan ɗin sai mun dawo kawai shi kenan.
Fati, ba mu abinci na 500.
Nana.
500. A, Fati, 500 ba na ce.
To ai 500 ɗin ne, ka fa san komai ya tashi yanzu.
Duk da haka.
Wallahi komai ya yi tsada ne, komai ya tashi.
Allah ya kiyaye.
Soyayya.
Kwantar da hankalinki, duk kin bikin damu. In Allah yadda zai zo, kin ji.
Na san ko da ban faɗi ba na yi laifi a yau. Ki haƙuri, wallahi matsalar mota aka samu shi yasa.
Kar ka ɓata bakinka, ka san cewa baka laifi a wuri.
Haka ne.
To yanzu dai gashi ka jiƙa maƙoshinka.
Ai tozali da na yi da kyakkyawar fuskar ki, wato duk wani ƙishirwa da gajiya tuni sun ware.
To wai ina abokinka?
Abokina Badaya kenan. Kin san fashi Badaya abokina mayan kasuwa ne. Allah Allah yake sati ya zagayo mu zo kasuwa. Yanzu haka ma ya tafi ya mana siyayya ne saboda kada abokan tafiyar tamu su ta jira mu.
To kai yau ba za ka je kasuwan ba ne?
Ni yanzu ina da wata kasuwar da ta wuce wannan kasuwar da nake ci ne a yanzu?
To bari in zuba ma abinci.
Gashi ranka ya daɗe, bismillah.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake ɗaukin in zo kasuwa. Saboda in zo in ci wannan abincin naki mai bala'in daɗi. Mm. Mm. Fati fati. Fati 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 amaryar Garba.
Kai, Garba na baka da wasa.
Ka dawo?
Na dawo. Mama, jikin ne ya ƙara tashi kuma?
To, da sauƙi dai za a ce. Ka ga jiko nan ma har na sha.
Inna, jiko ai ba magani ba ne. Wannan magani ne na siyo miki shi daga birni. Kin gan shi nan, ga su nan a ciki.
Na gode, Garba.
Wannan kuma nama ne da lemu na kawo miki haka.
Allah ya baka masu maka haka.
Ina baba, bai dawo daga kasuwa ba ne?
Sai ya yi sallah zai dawo. Bai dawo ba.
To, bari in kawo miki ruwa sai ki sha magani.
Yawa. Yayi. Yawwa.
Malam, nawa ne kuɗinka?
A'a Faruk, da ka bar shi na biya.
A'a, ki bar shi.
Malam, amma fa ba haka muka yi da kai ba.
Fatima, da Allah ki bar shi. Da gida gashi.
Me yasa kake son yi min hidima ne bayan ka san ba za ka taɓa samun abin da kake so ba?
Fatima kenan. Ai ita kyauta ba sai kana son mutum ba. Kawai ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai. Dama ba komai ba ne ba, ɗinkin ki ne na gama na ce bari in kawo miki. Na gama.
To nawa ne kuɗin ɗinkin?
A'a. Dan Allah ki daina yin irin wannan. Bana so ki ƙara maimaita irin wannan magana. Na gaya miki tun a baya. In na miki ɗinki, bana so ki tambaye ni wai nawa ne kuɗin ɗinki na. Kawai na miki ne kawai.
To na gode.
A bari riƙe miki ma.
A'a, ba shi kawai. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Fati.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Faruk, tare kuke tafe?
Umma, ina yini?
Allah, ina gajiya.
An yi lafiya?
Lafiya kalau. Bismillah, ka shiga mana.
A umma, dama ɗinkin ta na kawo mata shine na ce bari in zo in gaishe ki.
Da ka shiga ai.
Umma, ka tsintsiya. A umma, na manta ban faɗa miki ba.
To, haka yi.
Garba ya ce in gaishe ki.
Amma.
Na'am.
Ni zan koma.
To za ka tafi?
Eh.
Allah sarki, mun gode sosai fa.
Ba kuma.
Mun gode. Yawwa. Fati?
Na?
Ke dai ba za ki canza halinki ba ko? Wallahi, ina jiye miki ranar da zaki kukan nadama akan wulakanta samarinki da kike yi. Allah. Da Allah ni ki kawo min tsintsiya na in ci gaba da shara. Ha?
Amma ya jikin innan kuwa?
Jikin ina alhamdulillah. Tunda na kawo mata magani daga birni, ta samu sauƙi.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara mata lafiya. Wai ka san wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Kayan da muka siya fa ba su da yawa saboda an ce komai ya ƙara kuɗi a kasuwa.
To ya za mu yi tunda sana'a ta zama dole a gare mu. Ai dole yadda abin ya zo haka za mu ɗauke shi. Dole mu jajirce, musamman ma ni da nake shirin angwancewa. Dariya kake mun fa? Me abin dariya a ciki?
To ai maganan auren naka ne na ji ya zo min kawai kamar saukan aradu.
Ka san dai ina matuƙar son Fati. Kuma wallahi ba na so in rasa ta.
Gashi akwai wanda yake santa. Na tabbatar da cewa iyayenta ba za su bar ta a haka su riƙa kallonta ba.
Haka ne, to amma kai yanzu idan aka ce ka fito a gidan su Fatin, ka shirya ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sani, wallahi kana da muguwar matsala wallahi.
Matsoraci kawai. So ai ni na ɗauka akan soyayyan Fati ko garwashin wuta aka ɗora ma ba za ka ji zafi ba.
Sani, maganar gaskiya ina son Fati.
Ok. To ai na haddace wannan. Faɗa wani kuma.
Gaskiya Sani, kana da muguwar matsala. Ya ina gaya maka magana, rashin karɓar soyayya ta da ta yi shine matsala.
Gaba ɗaya Faruk, na lura da kai cewa duk abin da kake faɗi maimaici ne fa kake mun. Ina son ka gane cewa har gobe ba zan daina baka shawaran cewa ka janye daga Fati ba.
Sani, ka san me kake faɗa kuwa? Ai in dai ka ga na janye, to ina mai tabbatar maka ta yi aure ko kuma ina bar duniya.
Ina matuƙar son Fati, kuma kai shaida ne akan hakan.
Ƙwarai kuwa, ni shaida ne, amma ni ƙalubalen da ke cikin soyayya ko kaɗai nake hange.
Menene abin ƙalubale a ciki? Ban je ma Fati da ƙarya ba. Kuma ta san wane ne ni, haka ta amince da soyayyata.
Ita za ta iya amincewa da kai, amma iyayenta ne ba lallai ba ne kamar su bari ta yi aure a cikin ƙauyen nan.
Idan har Allah ya kaddara cewa Fati matata ce, babu wanda zai hana. Sa'an nan kuma, ko da a daji na ce zan ajiye Fati, na tabbatar da cewa za ta bi ni mu zauna ba tare da tunanin komai ba.
Haka ne abokina. Ina maka fatan alkhairi.
Eh, wani ai dole wani zai iya gaya ma gaskiya. Kin gane?
Wani sai ya hana.
Salamu alaikum. Yawa Fati?
Na?
Jiya na zo an san kuɗi sai na iske har kun tashi.
Wallahi ya haƙuri, na ɗan sha'afa ne.
Yawwa, babu damuwa, na san baki da matsala.
Na ba yaron ka ka tambaye shi zai gaya ma.
Au, ai na sani. Ai ke dama ba kya son ɗan kamishin ɗin nan da ake bani. A akwai biskin nan kuwa?
A'a, babu, ya ƙare.
To. A Isiyaku. Babu damuwa.
To.
Isiyaku.
Shine jiya ko ki kira ni in yi sallama da ni da su Garba ko?
Ki yi haƙuri, wallahi ba su zo da wuri ba ne. Kuma amma na neme ki ma ban ganki.
Ikon Allah, Garba kenan. Ni fa wallahi ina mamakin irin san da yake miki.
Muke son juna dai. Ni fa wani lokaci takaicin rashin sa a gari ma nake yi.
To ina laifin haɗuwa da kuke yi duk sati sati? Ni fa wallahi bana son irin zurfin nan kullum a ce kuna tare.
Mami kenan, baki san soyayya ba ne. Ni fa na fi so a koda wani lokaci in kasance ina tare da Garba.
Kamar ya, wato gulmata ma ake yi kenan ko?
Kai ma ka san tun da ka sace zuciyar ƙawata, ai zancen ka ba zai bar bakin mu ba.
Kamar yadda ta sace zuciyata ba, ba gashi nan kina gani na kasa haƙuri in jira sati ya zagayo ba na zo don in ganta?
Ka ji munafurci. Yanzu nan ta gama cewa wai tana so kullum ta ringa ganin ka, shine ka zo take rufe fuska. Ni bara in tafi in bau.
To, mun gode sosai.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Da daɗin girki shi ke jan hankalin masu saye. Shimfiɗar fuska mai saka annashuwa, gyararriyar shinkafa daga buhu sai tukunya, lauma da haɗiya cikin daɗin rai. Tagumin jiran tsammani, rashin ciniki, illar girki da kwaɓaɓɓiyar shinkafa.
Ka kalli abin takaici ba. Na fa riga ta fitowa, amma ka duba inda mutane suka baibaye wajenta.
To ai laifinki ne ai. Ki duba shinkafar da take dafawa mutane, ki kalli ke wacce kike dafawa.
Mafa Rice ita ce sirrin masu abinci.
To yanzu me abin yi?
Zo mu je.
Daga wannan rana, Balala ya buɗe wa Jamila sirrin Aisha.
Oh, wannan shine sirrinta?
Wannan shine sirrina. Ku ƙulla alaƙar kasuwanci da Mafa Rice domin fita kunyar kwastomominku.
Tunda na koma girki da Mafa Rice wajena ya zama dandazon masu siyan abinci.
Kuna son mafi kyawun shinkafa domin abincinku?
Ku kula zumunci da Mafa Rice domin ku daɗe da abokan hulɗanku.
Mafa Rice ga laushi, daɗi da kuma kyau.
Shinkafar Mafa Rice tana nan a kasuwanni da kuma manyan shaguna da ƙanana a kusa da ku.
Wannan kamar ilu na.
Ili fa kika ce.
Ko dukiyar wani su kwaso daga birni suna so zo su yi mutanen ƙauye burga.
Duk wasu abubuwa da kike da buƙata kada ki ɓoye ki gaya mu. Ko da baki da buƙata, to ki tabbata kin kashe su kada ko guda ɗaya ya saura.
Kwata-kwata kar a sa hankalin su a ciki, a kau da su, idan sun kare ma wasu zan kara muku baba.
Anya wannan kuɗin babu aljanu ko haƙƙin wani a ciki? Tun da kuka zo garin nan kuke kashe kuɗi.
Yanzu ɗanku ya tashi daga ilu ya koma Alhaji Ilu.
Ya ke surukar dole, kar mu ji kar mu gani, idan an zo magana a tsaye da magana ƙwaya ɗaya.
Yanzu wannan yaran ku ne za ku saka mana doka?
Zafin nema.
Ka tafi cikin gari ka je ka siyo min shabarma, ka riƙe sunan sosai, ka ji ko?
Ni kanin mahaifin Rabe ne, amma Rabe baya gani na da mutunci.
Za mu ɗauki mataki a kanku.
Duk lokacin da zantuntuka suka yi yawo, suka yi maganganu, suka rusu, to akwai abubuwan da idan aka tashi duba su a duba aka rufu.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Wani ba ƙauyen ne wannan zai zo da sassafe yana ma mutane ihu a ƙofar gida?
Kaka ga tana maka wani murguɗe murguɗen baki da wani rashin kunya, duk fa a cikin soyayya ne.
Ina Saudan, so nake mu gaisa in gaya ta kwana.
Tun da can baka tambaye ni ba sai yanzu.
Ni fa in dai za su yi asara, in dai hankalin su zai dugunzuma, za a ci mutuncin su, to buƙata ta gama biya.
Dalilin da ya sa ma na kira ka kenan. Ah, to kuɗi ne dai ga su. Miliyoyin kuɗi ne ba mu ma san me za mu yi da.
Zafin nema, zafin nema.
Fati, na kaman baki farin ciki da zuwa na ba ko?
Kai, ni na isa? Kawai dai ban yi tsammanin ka a wannan lokacin ba.
Ai na kasa jurewa ne. Shi na ga cewa ba zan iya jira har sati ta zagayo ba, bari in dawo domin in taya ki aiki yau.
To ga wannan ka sha ka ji ƙaƙƙoshin ka, amma fa ka yi haƙuri sai dai na baka na gani.
Ai wannan ya fi ƙarfin a ce masa na gandu. Saboda duk wani abu da zai fito daga gare ki yana da matuƙar muhimmanci a gurina ko menene shi.
Na 500 yawa.
To, Malam da Allah ka ɗan jira ni minti 2 zan.
To mu shiga ka je ka duba Umma.
Haba Fati, dube ni fa ki gani.
Yanzu a haka ne za a ce zan iya shiga in gaida surukaina?
Amma dai ka san ya fi dacewa a ce ka shiga ka gaishe su ko?
Idan dacewa ya dace, amma ya kamata a ce in zan je in gaishe su in shirya da kyau.
To shikenan, yanzu kuma sai yaushe?
Eh to zan iya dawowa nan da kwana 6. Amma fa idan na kasa jurewa za ki iya ganina na dawo a kowane irin lokaci.
Ni ma zan fi son hakan, amma dai idan zaka sake zuwa gida zaka zo ka same ni.
Babu damuwa, ni ma zan fi son a ce idan na zo gida ɗin nake zuwa in same ki.
To ka je, kada dare ya yi maka a hanya, ka ce ina gaishe da su inna.
To, za su ji insha Allah.
To na gode.
To.
Dama malam, ina so dama akwai maganar da nake so za mu yi da kai akan Fati.
Magana kuma? Wace irin magana ke so mu yi?
Akan Fati ne malam. Ba na son mutanen unguwa su fara yin magana akan yadda muka kawo ido muka sa mata. Alhali tana da manemanta.
Wannan kuma gaskiya ne. Mamana, kin ji abin da mamanki ta ce ko? To ya kamata ke ma ki makanki faɗa. Kamar inda ƙawayenki kowa ta yi aure take ɗakin mijinta, to ke ma ya kamata ki je ki makanki zaɓi, ki kawo mana mu aura maki ki koma ɗakin mijinki kamar inda kowa take ɗakin mijinta. Kin ji abin da na gaya maki? To ya kamata ki mai da hankalinki ke hakan.
Ta mai da hankali? Alhalin tana koran masoya? Eh, ba ta da kowa, duk wanda ya zo koran shi take yi, sai dai mutanen ɓoye.
Mutanen ɓoye kuma? Wani irin mutanen ɓoye sai ka ce aljannu?
Yi mana, banda sunan Garba da nake ji a bakinta. Har yanzu ban kuma taɓa jin an ce ga Garba yana sallama a ƙofar gida ba.
Mamana?
Na?
Waye Garba kuma?
Garba, a cikin wannan halin da muke ciki kake maganan aure? Aure fa kace?
Da akwai inda ma za a ajiye ta, ta zanna. Amma tun da kana kasuwanci da sauƙi.
Malam duk ba wannan ba.
Na'am.
Yarinyar nan da yake nema fa 'yar birni ne, a birnin kuma take.
Ka ebo da zafi. Ba kasawai yaran birni suke da su zanna a ƙauye ba su yi aure. Yana da wahala.
Baba, yarinyar nan tana so na sosai. Kuma ni da ita mun yi alƙawarin zama tare. Ina da tabbacin ba za ta guje ni ba.
Idan ita ta yi yadda za ta yi rayuwar ƙauye da kai, iyayenta za su amince kuwa?
Ba za su yadda ba. Ba za su yadda ba. Ina.
Yanzu ke Fati kin amince za ki rayuwa a ƙauye? Yaro man kaza. Ga yaro ɗan asali ɗan gari yana bibiyanki, amma ke hankalinki yayi wani wuri daban.
Kin ga Maman Fati, magana aure ba a mashi shishigi. Kar ki wannan magana na aure shishigi. Ai ita ya mace ba ta da zaɓi akan magana aure sai abin da Allah ya zaɓa mata, sai inda Allah ya kai ta.
To amma
Kin ga dakata. Kar ki ja da yan Allah. Kawai mai masu fatan alheri. Mamana, kin gan mu nan ba za mu zuba miki ido ba. Daga yau ki fara shirin barin gidan nan da nan yanzu zuwa gidan aure. Kuma ki gaya mashi daga yau ku rinka zuwa nan gida ne kuna magana da shi. Ba wai dinga sa miki auren sana'anku ba. Kar in saki jin haka. Kin ji ku?
Alhamdulillah.
Baba, idan har na guji Fati, zan karyar da yardar da ta bani.
Na'am?
Kuma na yi mata alƙawarin cewa ba zan taɓa barinta ba.
Lallai kai ma ka yi magana. Ubangiji Allah shi hidda mu kunya.
Amin.
To amma ina za ka sa ta a cikin gidan nan?
Wannan ai mai sauƙi ne. Tun da ɗakinsa yana da girma sai ya yi mashi fenti. Amma idan ka ga akwai inda za ka ajiye ta, wannan mai sauƙi ne.
A'a, ba inda zan kai ta baba. Ai Fati babu wani abu da bata sani ba dangane da ni. Saboda haka za a yi kamar yadda ka ce, insha Allah.
Allah ya sanya alheri kuma Allah ya ba mu ikon fita kunyan jama'a.
Gashi tun da ka zo ko ruwa baka sha ba, ka tsaya ka ƙura min ido sai ka ce wani sabon abu a gabanka.
Ai ni kullum sabuwa nake da kallon ki. Kamar yadda ke caccanza min kamar wata wahainiya.
To, ga dai ruwa ka sha, ko zuciyata za ta fi sanyi.
Na gode gimbiyata.
Amma wai ina ba dai ne, na ga baka zo da shi ba.
To in bar da abinki ko da cin kasuwa muka zo ma, bana bari ya daɗe a wurinki. Balantana wannan zuwan da take ta musamman ce a wurina.
Wannan gaskiya ne. Kawai dai saboda na ga ka zo gaishe da su baba ne sai na ɗauka za ka ɗauko abokin rakiya.
Kin ga fa har kin min tuni, baccin haka da sai in aikata wani laifi. Kamata ya a ce kafin mu zauna in fara gaishe da su baba.
Eh, dama abin da ya sa ban ma iso ba saboda ya shiga wanka ne, amma bari in je in duba ko ya fito.
Tashi kawo kujera ka zauna. Ai nan ma gidanku ne.
Ba komai, nan ma yayi baba.
To shikenan. Dama abin da yasa na ce ina son in ganka. Mama na ta gama ba mu labari a kanka. Duk wani labari naka ta gaya min. To shi yasa na ce ina son in ganka tunda ta gaya min cewa za ka zo yau. To ina so ka sani cewa mama na ita kaɗai ce a gare mu. Kuma ina son ta fiye da duk inda baka tsammani. Kuma duk abin da take so ina son shi matsawar bai saba ma shari'a ba. Don haka akwai bukatan ka mai da hankali wajen neman ku kai da ita. Kuma ina ba ku shawara kar ku yarda ku yi ma juna ƙarya. Kada ku yarda ku gina soyayyanku da ƙarya. Domin ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. To don haka ina muku fatan alheri. Allah ya sa ma auren naku albarka.
Amin.
Allah ya sa haka shine mafi alheri a gare ku da mu baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa na ce yana neman shi.
Haba Fati, yanzu duk fushin tafiyan nawa ne haka? Ki yi haƙuri. Ai ko da ban zo inda kike ina tare da ke ba, ko da yaushe kina nan a cikin zuciyata.
Amma ai ba kaman kana gabana ba.
Haka ne, ni kaina ƙarfin hali nake, ba so nake in tafi ba, saboda dai kawai ba yadda zan yi ne.
Ka ji abin da baba ya ce, ya ce idan za mu yi hira mu dinga ya ƙofar gida.
Na ji, ai tun da dai yanzu na samu karɓuwa, to fa sai kin gaji da ni, kai ina ga sai kin riƙa korata ma a gidan nan naku. To shikenan, ina ganin zan zo in tafi ko?
Amma dai ina fatan ba saboda wancan zaka bar nan ba.
Ko ɗaya, kawai dai bana so ne dare ne, shi yasa na ga ya kamata in tafi.
Ba kuma fushi kai ba?
Me zai sa ni fushi da Fatina? Ai babu wani abu da zai sa min shakku akan san da kike min.
To shikenan, mu je in raka ka.
Mu je.
Umma, ni fa kwata-kwata na kasa gane yanayin ki tun bayan zuwan Garba gidan mu.
Ba dole ki kasa kana kaina ba Fati. Ai ba ni ba ma duk uwar da ta tsinci kanta a halin da na tsinci kaina dole ne a ga tashin hankali a tare da ita. A yayin da ita ta gabatar mata da mijin aure irin Garba.
Umma, wallahi Garba ba shi da wata matsala. Kawai dan dai wannan ne karo na farko da kuka fara haɗuwa.
Ni ba wannan ba ma. Tsoro na ɗaya kada a saki jiki da shi ya gudu ya barki bayan dukkin kori samarinki.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Salam. Kin ji abin da ni kanka na wani da shi.
Rike ta tunanin shi a cikin zuciya na.
Sannu da dawowa baba.
Yawa mama na.
San da shigowa baban Fati.
Yawa maman Fati. Ke ina za ki wuri ki rawa. Ki gaya ma Garba ya turo iyayensa ya zo a yi maganan aurenku nan ba da daɗewa ba.
To baba.
Wai dan Allah da gaske kun gaisa da iyayen Fati? Barki na bare kenan. Dan can kake so. Ai yanda na faɗa maka ka fara kakkaɓe tsohuwar ajiya. Wallahi na kusa zama ango.
Allah mutumina. Shikenan zaka shige daga ciki kawai ka ƙyale mu.
Ah to ya za a yi? Abin Allah ne ai. Da ba ku shirya ba ku.
Dama kai nike nema Garba.
Baba lafiya?
Ina fa lafiya. Jikin innaka ne ya tashi. Kai maza ka je wajen Habu mai kemis, ka ga in bai tashi ba.
Eh dama ya kan kai kamar ƙarfe 10.
Haba baban Fati, ta yaya za a yi kai saurin yanke hukunci daga ganin mutum so ɗaya tal, so ɗaya tal fa ka gan shi?
To kenan so kike mu zuba masa ido su dinga zabga hira? Tun ana hira ana faɗin gaskiya har a koma a dinga zabga ƙarya?
Fati, je ki kama babanki abinci.
To.
Yanzu baban Fati, kai ma ka goyi bayan auren da Fati za ta yi da wancan bakauyen?
To waye ba ƙauyen kuma waye ɗan birni? Ai a maganan aure maman Fati ba wani ba ƙauye ba wani ɗan birni. Kin gana na abin da nake nema wanda zai riƙe mana ƴan mu a cikin mutunci da daraja.
Gaskiya ne haka ne. Amma ni har yanzu ina tausaya ma Fati. Yarinya da tun da take tun da muka haife ta bata taɓa yin tafiya da sunan barin garin nan ba. Sannan a ce za a ɗauke ta zaman aure a kai ta wani wuri daban ƙauye. Kuma sannan zaman auren da ba a san lokacin da zai ƙare ba. Shi ne abin da nake tunani.
Maman Fati kenan. Kin gan mu nan? Addu'a kawai za mu yi masu da fatan alheri. In ma yaudara yake, to ai yanzu za mu gani.
To shi kenan baban Fati. Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi a gare ta da mu baki ɗaya.
To kin ji kawai abin da nake buƙata da ke da ni duka.
Kai haƙuri, ashe ka kira ni har sau biyu.
Ba damuwa. Ina fatan dai kina lafiya.
My love, na ji kamar kana cikin damuwa.
Lafiya ƙalau, kawai dai akwai gajiya ne.
Ina sauri in kira ka in yi maka albishir sai kuma ka riga ni.
Wani irin albishir ne haka?
Baba ne ya ce in sanar da kai ka turo iyayenka domin a tsayar da rana.
Masha Allah, gaskiya na ji daɗin wannan maganar. To amma ki bari zan kira ki anjima, ina ɗan wani abu ne yanzu.
Kamar Garba bai yi farin ciki da wannan albishirin da na gaya masa ba? Kuma fa ba haka muka saba da shi ba. To me zai sa ya kashe waya bayan na gaya mai saƙon da baba ya faɗa?
Yawwa, gaskiya Garba, jikin inna ya fara gajiyawa da waɗancan magungunan da na saba bata. Amma ga wasu na canza mata, sai dai kuɗin ne ya ɗan ƙaru. Amma a shawarce, why not ku ɗauke ta ku kai ta asibiti a birni a samu ƙwararren likita ya duba lafiyanta.
Insha Allah za mu yi haka. Amma nawa ne kuɗin wannan maganin?
Eh, 4,500 ne, amma ka kawo 4,000.
To da Allah ɗan ba ni minti kaɗan ina zuwa.
Ok, ba damuwa.
Man Sabiu! Man Sabiu!
Na'am.
An Garba, lafiya? Wallahi ba lafiya ba. Me faru? Inna ta ce ba ta da lafiya. To shine nake so in je in sai mata magani. Kuma ina bin kuɗi ba a kawo min ba. Shine nace bari in kawo maka waya ta jingina, da Allah ka bani 4,000. In Allah ya kai mu gobe in na karɓo sai in kawo maka an shi wayar.
To ba damuwa insha Allah.
Eh, haƙuri da Allah. Akwai kira guda ɗaya da nake so na yi mai muhimmanci.
Na'am.
Ina so in sanar da Fati halin da nake ciki kafin in samu in karɓi wayan gobe sai in bata.
The MTN number you have dialed
To lafiya kuma?
The MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
Badai, me ya faru? Ko dai jikin innan ne ya tsanani? Hakika ka faɗa min gaskiya. Domin fuskarka ta kasa ɓoye haka.
Dan Allah ki daina wannan kukan. Kar ki zo ki jawo wa kanki wani ciwon.
Haka ne, me yasa ma zan dinga kuka akan wannan mayaudarin?
Ni bana tunanin Garba zai gudu don kawai an ce ya turo iyayensa.
To ba gashi nan ba mami. In ba haka ba, me yasa har za a kai kwana 3 wayar shi baya tafiya?
To amma kin manta kin ce min ya kira ki baki ɗaga ba, ba za ki masa uzuri ba?
Da ya kira ni ai na bi shi da kira daga baya, amma wayar bata shiga ba.
To ni dai koma dai menene yanzu ki adana fishin nan naki tunda za su zo kasuwa ranar Laraba. In yaso sai mu je mu same su. Duk ki adana wannan fishin naki kin ji?
A'a, ba na son su Umma su san halin da nake ciki. Kawai mu bar ma gobe.
To shikenan. Ki haƙuri kin ji?
To ko dai a wancan ranar ne ka yadda layin nan baka lura ba.
Ban yadda layin nan ba. Dole layin nan yana cikin ɗakin nan. Sai dai kawai ban san a ina ne na saka shi ba.
Kaga baka haddace numban nata ba, da ka haddace sai ka bani a kira a wayana.
Kai. Ka san da yake an sace mata waya. Wannan sabon layi ne, wancan tsohon na riƙe. Kuma wallahi ina so ne waya da Fati.
Ah, to me zai hana ba ka rubuta wasiƙa ba? Kaga gobe in naje kasuwa sai in bata.
Ga kasan wasiƙa, abin da yake ciki ƙaddara ya zame min rabo na ka baya guje maka duka mai rai bai kaucewa ƙaddara. Abin da ilahu ya tsara baka sauyawa ka ko nasara. Kuma na gama nausawa soyayya rauni ba na iya jinkira. In na yi gaba sai na yi baya.
Baki same shi ba ko?
Ban gan shi ba Fati.
Mami dama na gaya miki. Garba mayaudari ne, amma kika ki ki yadda. Dan Allah ki zo mu tafi.
Sauran fishi ba naki ba ne Fati, na gaya miki yanke hukunci cikin fishi ba shi da amfani.
Kin san kasuwar nan ba abinci muka kawo ba, idan su Umma suka neme mu fa. Wallahi mami na tsani Garba, kuma sai na mishi abin da har ya mutu ba zai manta da ni. Hello Faruk, ka zo gida ina neman ka yanzu.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa. Ku yi sacin za ku ga Makama sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 kun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Waye yake kiran ka haka? Wannan wani irin rashin gaskiya ne? Wallahi ƙarya ne.
Kuma wata soyayya tana iya zuwa ka yi soyayya da mutumin da kana son shi yana son ka, amma dacewar auratayya a tsakaninku babu ita. Yanzu ka zo nan da kwana 30 za su samu fahimtar juna, sannan a daidai lokacin kuma auren zai kare. Ba na da na sanin saɓanin da ya shiga tsakanina da kai a baya akan abin duniya. Duniya rigar aro.
Kuma da kake magana rigar aro, Alhaji, rigar aro mun tashi sa bi izinin Allah ta'ala mai karko za mu saka ote, ka gane?
Ni rigar aro na sanya ba wai ba, ƙaunar ki a zuciya take ki je mata.
Da alama akwai bambancin yadda ka ɗauki so da kuma ni yadda na ɗauki wanda nake yi maka. San da nake ma bingo ba shi zai sa na aure shi ba. To haka kai ma babu soyayya ta aure tsakanina da kai.
Dan makaranta maka ɗauka gaba kuɗi na? Na magana kana nema hankali me zai biya ni?
Kawai nan.
Haba Jamilu. Me yasa baka fatan haɗuwar mu ta zo maka da riba, ciyama?
Falmata.
Rigar aro. Za a ci gaba da nuna muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Kamal S. Alƙali duk ranar Litinin.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Baban Nura. Yau aikin ya biyo ta gida. An buɗe wannan ƙayataccen kanti wanda yake ɗauke da takalma da jikunkuna, dogayen riguna na maza da mata, mayafai da takalman maza. Wannan katafaren kanti an masa laƙani da Hajiya Rahila Collection. Mrs. Baban Nura, ina nufin mai ɗaki na ke, ina 'yan birni 'yan kwalisa manyan hajiyoyi. Da ku garzayo wannan kanti.
Ina 'yan Kamaru, Chadi, Nijar, Mali da dai sauransu. Muna harkar online. Ka sai kayan mu a kai ma a duk inda kake a faɗin duniya. Hajiya Rahila Collection Mrs. Baban Nura. Kayan mu ga sauƙi ga quality.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Kantin atamfa da takalma ku kwashi kaya.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni 'yan kwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwanci katafaren kantin Hajiya Rahila Collection.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Wasiƙata, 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 wasiƙata. Ki duba ta, ki duba ta, wasiƙata.
Yawa, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alam, barka dai.
Yawa, barka dai.
A aiki.
A wannan kamar abokin Garba ko?
Eh, shine, ashe ka gane ni.
To duk wanda ya san Fati ai ya san ta da Garba. Duk wanda ya san Garba ko ai ya san ka. Ina shi Garban yau bai shigo ba ne?
Wallahi Garba an masa rasuwa. Allah ya mahaifiyarsa rasuwa shekaran jiya muka kai ta.
Allahu akbar, Allah ya ji kanta da rahama. Allah ya gafarta mata.
Amin, mun gode sosai. Amma lafiya Fati bata fito ba?
Wallahi yau kwana 2 kenan bata fito ba. Da na tambayi ƙawarta Mami sai ta ce min dai komai lafiya.
Wallahi gashi Garba ne dama ya bani sako in kawo mata. Kuma gashi bata fito, kuma ni ban ma san gidan nasu ba wallahi.
To me zai hana ka bani saƙon in ya so sai in ajiye, in ita ƙawarta ta fito ai kaga sai in bata ta kai mata ko?
A to haka ma yayi.
Shikenan. Eh to babu damuwa. Insha Allah za a mika mata. To shikenan, a sauka lafiya.
Na gode.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
To banda abinki, kukan me kike yi yanzu? Ai ga irin ta nan, an faɗa miki, an faɗa miki kin ki ji. Yanzu kin ga sai ki fahimci abin da ake so ki fahimta ko?
Umma, amma ni sai nake ganin kamar akwai abin da yake faruwa.
Babu wani abin da yake faruwa sai yaudara. Shigo shigo babu zurfi ya mata, ita kuma da yake sakarya ce ta afka. Banda abin Fati, daman wani saurayin tasha ne zaki kawo a matsayin miji? Yanzu da ya nuna mata halin tasu irin ta 'yan tasha, ai kin ga ta ba wa Faruk dama ya turo da magabatansa ko?
Wallahi Umma, ban taɓa tunanin Garba zai min irin wannan yaudaran ba.
To soyayya ai ta rufe miki ido. Ai yanzu kin gani, dama ita duniya ai ta fi ɗan bugaruwa jima. Kuma bari ki jin faɗa miki, wallahi babu wani tsawon lokaci da za a ɗauka. Kawai ki fito da mijin aure, aure za a yi miki. Yawwa.
Fati, ni a garin ya kake gaggawa. Yanke hukunci cikin fushi aikin shaiɗan ne.
Mami, idan har kin san ba za ki goya min baya wajen rama abin da Garba ya min ba, don Allah ki ƙyale ni.
Da kin samu wasiƙata, sanda na aikata, da kin gamsu da
Fatima!
Mami, yanzu haka ina ji ina gani zan rasa Garba Mami. Da na ji maganar ki Mami.
A tasha muke, mu je.
Ni dai ne miki so ƙauna, na gama amanna, kin zama zaɓina. Abin da yake ciki ƙaddara ya
Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ma'abociyar kyau da kwalliya. Na san lokacin da wasiƙata za ta same ki, zuciyarki tana cikin fushi da ni sakamakon ji na shiru da kika yi kwana 2. Ki yi haƙuri, na kira in sanar miki cewa zan cire layina daga cikin wayata sakamakon rashin lafiyar mahaifiyata. Sai dai kuma an samu akasi baki ɗaga ba. A ƙarshe kuma na sayar da wayata, amma sayarwar ba ta yi amfani ba tunda wadda na sai da wayar domin ta ta rasu. Sai dai ki ba wasu baba haƙuri. Idan komai ya lafa, iyayena za su zo maganar aurenki. Daga masoyinki har kullum, Garba.
Da kin samu wasiƙata, sanda na aikata, da kin gamsu da hujjata. Kin san duka ɗabi'ata.
Dan Allah ka yafe min Garba, wallahi sai yau Kanka ta zo.
Abin da na aika ki faɗa min.
Na shiga uku.
Da kin samu wasiƙata sanda na aika ta, da kin gamsu da hujjata. Kin san duka ɗabi'ata, so da aƙidata, yarda kikin tata. Ni dai ne miki so ƙauna, na gama amanna, kin zama zaɓina.
Turƙashi. Ikon Allah, ikon gaske. Garba, abu na farko dai ina maka ta'aziyyar mahaifiyanka. Allah shi gafarta mata, shi yafe mata kurakuranta. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna.
Amin.
Abu na biyu, abin da zan iya cewa sai dai na ba ku haƙuri gaba ɗayanku da ku yi haƙuri. Saboda abin da ya faru, mun taru mun yanke hukunci a cikin fushi. Shi yasa Annabi ya hani da cewa duk wani hukunci da za ka yanke, to kar ka yi shi a lokacin da ranka yake ɓaci. Kuma haka Allah ya tsaro abinsa. Yadda Allah ya tsara abinsa, babu wanda ya isa ya canza shi. Shi yasa ma da mamana ta zo da maganan nan, dukkan mu ba mu jayayya ba, kai saurin amincewa. Saboda Allah ya riga ya rubuta kuma ya tsara cewa Faruk shi ne mai rabon auren mamana. Kuma shi ne Allah ya kawo sanadin wannan saɓanin da ya faru a tsakani. So, amma Garba, kai musulmi ne, kuma ka san dukkan musulmi ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Don haka ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Ka ɗauka mamana ba matarka ba ce.
Kin san duka ɗabi'ata, so da aƙidata, yarda kikin tata. Ni dai ne miki so ƙauna, na gama amanna, kin zama zaɓina. A gare ki yanzu nake roƙo.
Wallahi baba, na so a ce Garba ne mijina.
Ke ma ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Haka Allah ya tsara abin shi, ba kuma wanda ya isa ya canza shi. Garba, ina ƙara baka haƙuri.
Gaskiya ta na faɗa kenan.
Kuma ina mai roƙo maka Allah subhanahu wata'ala kai ma ya maka zaɓi mafi alheri.
Babu komai baba. Har ga Allah na haƙura. Da farko dai na yi baƙin ciki sosai. Amma daga baya da na fahimci yadda abin yake, na yi haƙuri. Abokina Faruk, ina yi maka fatan alkhairi. Kuma ina fatan za ka riƙe Fati fiye da yadda zan iya riƙe ta. Fati, ina yi miki fatan alkhairi.
Kin samu wasiƙata sanda na aikata, da kin gamsu da hujjata.
Faruk, tashi ka tafi gida. An jima da yamma za a zo maka da matan.
Duka ɗabi'ata, so da aƙidata, yarda kikin tata.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne na tabbatar dai daga fim ɗin nan kun san cewan akwai sadaukarwa a cikin kowane soyayya. Ina ce wani bayani ne yanzu ba zan ba ku labari da yawa ba, bari in miƙa ku zuwa gun abokin aikina saboda mu ji yadda za ta kaya tsakanin shi da baƙonmu na yau.
Za ku gana da taurarin arewa kaf, jaruman nan da ke nisan ku ga sunan, tambaya ma idan kun so ku yi musu kuma.
Amina, muna godiya. Masu kallo, barkamu da shigowa wannan zaure inda kamar da kuka gani muna tare da babban bakonmu Umar M. Sharif, wanda ya fito a matsayin Garba a cikin wannan shiri. Garba, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanka da shigowa cikin wannan zaure inda za mu tattauna kan wannan bayataccen shiri da muka kalla, wato Wasiƙa. Ya kake ganin saƙo da yake cikin wannan shiri lokacin da aka ɗauke ka a matsayin jarumi da za ka ja wannan shiri?
A nawa makallar dai gaskiya a nishaɗin ya fi ƙarfi, ya fi yawa.
To kamar da fim ɗin ya nuna, akwai tasirin soyayya a ciki, soyayya kuma wadda za a iya cewa da take da tazara tsakanin mutumin da yake birni da kuma wacce take ƙauye. Kuma soyayya alaƙa ce wadda take da wahalar yi sai wanda ya jure a soyayya. Ya kake ganin juriya da ƙwazo da ka nuna na ganin ka tabbatar da abin da yake cikin zuciyarka ga ita waccan baiwa Allah da kake so a ciki?
Na yi juriya ƙwarai da gaske, na nuna kuma ƙwazo, na kuma riƙe alkawari a cikin wannan fim mai suna Wasiƙa. Akasi wanda aka samu na ita masoyiyar tawa, rashin haƙuri na ji na shiru, ta ɗan ƙara tsawon haƙurinta, to da wannan rashi da ta samu da ba za ta same shi ba a cikin wannan.
Da kai da ita waye za a iya cewa ya kasa haƙuri? Tunda abubuwan da in aka duba za a ga cewa ita tana da shauƙi na ganin cewar ka zo ka tabbatar da alƙawarin ka, haka rashin haka kuma ya nuna kamar ka nemi ka yaudare ta. Kai kuma ka samu wata matsala a daban a gida wacce kake ganin ka ƙoƙarin maganinta, ka jingine tata matsalar a gefe a tsakaninka da ita. In a zahiri ne, waye kake ganin bai nuna haƙuri ba ko kuma bai nuna ƙauna ko kuma tabbatar da abin da yake a tsakani?
Kowa ya yi ƙoƙari. To amma a Bahaushe yana cewa wata kusan tafi wata kusa. Kaga ni rashi aka yi min, kuma rashin da aka yi min yana da matuƙar girma. Mahaifiya ta wuce wasa. Za ka iya jiran komai, za ka iya ajiye komai a gefe ka fara yin uzurin mahaifiya kafin ka zo ka ci gaba da abin da yake gaba.
To mu dawo magana a zahiri, soyayyar kusa ta fi daɗi wacce ake cewa irin ta unguwa ko ta kusa da kusa ko kuma ta nesa wadda ake barin gari, wacce ce tafi daɗin kaɗawa a ganinka?
Eh to gaskiya ta kusa za ta fi a kai na wacce ake kusa da kusa.
Ka ɗan taɓa taɓawa ne ta kusa ko kuma wani abu ne ya faru?
A ƙwarai, gashi abu ne yake a fili ai.
Shi ne ka taɓa kenan ko?
Ta kusan? Ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Ta unguwa ko ta gida ko kuma ta dangi ka taɓa?
Ta unguwa.
Ta unguwa? Ta kai ga nasara ko kuma akasin haka aka samu, ka yaudara ko kuma ka saki ka gane ba nan layin ya kamata ka kama ba?
Eh to ba zan ce na yi yaudara ba, amma dai a kusan abu ne wanda aka yi na yarinta.
Au.
Eh.
Daga baya ka gano duk yarinta.
Cewa yarinta ne, lokacin nawa bai kai in ce zan ɗauko abin da na ɗauko ba, in bari sai na.
A yanzu za ka iya yin soyayya cikin unguwa ko kuma kana ganin ba za ka yi? A yanzu eh.
Eh, zan iya ma.
Za ka iya?
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. A tsarin shirin akwai tambayoyi da za mu karɓa daga wurin 'yan kallo da muke tare da shi.
Yauwa. Wai me yasa da ya rabu da wayan nashi ya ɗauki lambar wayarta akan takarda? Me yasa bai nemi wani wayan kuma ya kira ta ba?
So abin da ya sa shi ne rasuwa aka min na mahaifiya. Kuma dole za a same ni cikin hidimewa da ruɗewa.
Gaskiya ne.
Kafin in iya dawowa cikin hayyaci.
Gaskiya ne.
To duk wani abu da yake kaina dole ya sauka har sai na samu cikakkiyar natsuwa kafin iya dawowa fuskanci wani abu na daban wanda ba wannan rasuwar da aka yi.
To ba wannan dama kuma ko da ɗan test ɗaya ɗan samu dama a ce ba za a yi ba.
Wanda shi ne. Eh to ai wayar tawa ma na rasa ta, ba ma wayar a hannuna sai lambar.
Da wannan kuma. To ga mai tambaya na biyu.
Haƙurin da Garba ya yi da ita shin na gaske ne ko kuma daga baya zai rinƙa bibiyarta?
So gaskiya dole in yi haƙuri tunda na riga na rasa ta kuma ta zama matar wani.
Yau. Saboda yana da tasiri matsalolin da ake faruwa yanzu, ka ga mutum suna bibiyar waɗanda suke da aure in an rabu. Macen ko namijin ba a haƙura a karɓi tawakkali a ga sai a ga cewa za a rinƙa tura saƙo ko kuma kiran waya wa billahi. To in har da gasken kai kamar yadda aka nuna, kaga ya nuna darasi abin da ba rabonka ba ne ka haƙura ko ba ka ba. Gashi kuma ya furta ga baki ɗaya a kansa. To a gurguje ina ganin idan ba wata tambaya ko da yake lokaci ga.
Me yasa Faruk ya auri Fatima bayan ya san ba son shi take ba?
Son zuciya.
Gaskiya.
Eh to saboda shi abin da yake so.
Eh.
To ya fi kallon matsalarsa akan matsalar wani.
Gaskiya.
Inda ni ne zan iya haƙura kawai in ce ba ta sona, to bari in nemi wata.
To amma shi tashi irin zuciyar kawai abin da yake so shi yake so ya samu, shi sa bai haƙura.
To kai coko da irin wannan zuciya. Ka ji amsar tambaya. Ina ganin saboda yanayi na lokaci nan za mu ƙara shi kuma mu rufe tattaunawar ta. Garba, muna godiya. Fata kuma mun samu sabon shirin naka za mu kawo mu tattauna. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawar. Daga nan za mu koma gurin Amina Aminu domin jin yadda al'amuran za su ci gaba da kasancewa insha Allah.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne tare da fatan kun ji daɗin hiran da abokin aiki na yayi da babban baƙonmu na yau. Yanzu kuma za mu kalli trailan fim ɗin da za mu kalla a mako na gaba, wato Ilham da kuma Jini Ɗaya. Za mu kalli tirelolinsu inda daga bisani za ku je ku kaɗa ƙuri'anku.
Wannan na daga cikin dalilin da ya haɗa kawunan waje guda, kuma muke rayuwa tamkar jini da jiki da kuma tsoka.
Jini Ɗaya, Jini Ɗaya. Shirin kamfanin Kannywood Movie Hub.
Duk wata soyayya da ba na mahaifi da mahaifiya ba ne, akwai soyayya ƙarya a cikinsa.
Mutanen nan sun ba mu notice, kuma sati ɗaya suka ba mu, suka ce mu tattara kayanmu mu bar gidan.
Wannan gidan ma da kake gani yanzu, cikin hukuncin Ubangiji na mallake shi, na turo da kuɗi aka sai shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, dama baƙin ciki na shine a ce mun fita daga wannan gidan.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya da zama da kai a cikin gidan nan ba.
Darakta Ali Gumzak Sak ya kuma wai mace ta haihu mace. Ya zauna a tsanake ya ba da umarnin sabon shirin Jini Ɗaya bisa shiryawar Mahmud Abnur da Abba Kabugawa.
Safwan, ba na son rabuwa da kai. Ba na so ka yi nesa da ni. Ban so in yi nesa da kai.
A gaskiya ni kuma tsoron zama kusa da kai zama kusa da kai.
Safwan, ba na buƙatar taimakonka. Amma ka zauna ka yi tunani akan wannan al'amarin, Safwan. Don lokacin da hankalinka ya dawo jikinka.
Jini Ɗaya, Jini Ɗaya. Ba za ka samu sukuni ba sai ka kalli fim ɗin har ƙarshensa.
Ranar sallah ɗaya, ranar da kowa yake cikin walwala da annashuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu wanda zai sake shigowa cikin gidan nan sai mun gama business da muke.
Turkash fifitattun ƙwarewa Kannywood Movie Hub ke gabatar muku da tsararren shiri na gani da maimai, Ilham, Ilham.
Me kake so a wajena? Saboda nan da 'yan wani lokuta baki za su fara zuwa gidan nan. Gwara a yi ta ta ƙare.
Wannan magana ya kamata ki yi tun farkon zuwa na gidan.
Amma anti, gidan nan muna ta jin warin taba.
Taba?
Amma kin san cewa ina son ki. Ina so ki zamto matata ta aure. Duk mahalukin da ya zamto shamaki tsakanina da ke, to ina mai tabbatar miki zan iya kashe shi. Ta so mu tafi.
Na shiga uku.
Ilham, Ilham. Shiryawar shirin Mahmud Abnur da kuma Sadiku Artist.
Kar da ya ce wai magana da wannan mara kunya yarinyar ta faɗa ne da saka ki kuka. Wuce da Allah.
Ba maganganun da Nazifa ta faɗa min ne ba suka sani a cikin wannan bakin cikin. Abin da ya sani bakin ciki gashi nan a bayan ka.
Ba da umarnin shirin Suleiman Alban Kuɗi. Ilham, Ilham.
Jama'a Allah, jama'an ƙwarai, har ila yau dai kuna kallon shirin nan mai suna Taskar Kannywood. Kuma daga trailer nan da muka kalla kun san mako mai zuwa akwai cakwakiya. Har ila yau dai zan tuna muku kar a manta a bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, wato Abnur Entertainment, musamman YouTube channel ɗinmu, saboda ku danna mana grrrr idan muka sauke za ta sauka muku. Banda haka kuma akwai Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter, duk da sunan Abnur Entertainment. Jama'a Allah, jama'an kurai, daga wurina na ce wani bayani.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi.
Amina, Garba ya ga ta kansa.
Na'am. Kai.
To ai kin san wani lamarin komai shiruwa ake kuma kaddarowa ake, duk da dai al'amarin nasu muƙaddari ne, amma ita ma fa Fatima ta yi halacci.
Kai. Gaskiya dai Garba ya ji jiki.
A Garba, amma ai ba shi kaɗai ba. Allah ya sa mu dace.
Amu amu.
Duk da dai masu magana suna cewa matan mutum kabarinsa.
Gaskiya.
Kuma abin da Allah ya shirya babu yanda za a yi.
Kwarai kuwa.
Ba a cewa an makara, ba a cewa kuma an yi gaggawa.
Haka Allah ya so.
Haka Allah ya so. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Amina, me ake shiryawa a sati na gaba?
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, duk da kun kalli yadda Garba ya garbe, a garzaya maza zuwa shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube channel ɗinmu, inda da mun sauke kirr za ta sauka muku, mai suna Abnur Entertainment. Banda haka kuma akwai Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter, duk kuma da sunan Abnur Entertainment. Nan ne za ku bar mana tambayoyinku da kuma ra'ayoyinku don mu san yadda muke nishaɗantar da ku a wannan shiri na Taskar Kannywood.
Hakan kuma zai ba da dama wajen gayyato muku bakinku maza ko mata, fitaccen producer ko kuma mai ba da umarni, da ma kafatanin sauran waɗanda suka ba da gudunmowa a irin jerin fina-finan da suke zuwa muku a wannan taska ta Kannywood insha Allah. Kar ku manta, duka wannan shiri ya zo muku da sahalewar kamfanin shirya fina-finai na Abnur Entertainment tare da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma Unity Black Coffee. Amina?
Ni kuma daga nan kafatani na karya muku ɗan kwali.
To shi kenan, ni kuma daga nan ni ma kafatani na da sauran na ciki da na waje, wato ma'aikata da suka kawo shirin, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allah.